Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya kuma mai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci al'umma su ƙara haƙuri yayin da ake samun ci gaba a manufofin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yaba da salon tafiyar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. An kama wasu sojoji da 'yan sanda waɗanda suke siyarwa da 'yan bindiga makamai. A jihar Neja, 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani basarake. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis, 2 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce matakin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka kan tattalin arziki shine mafita bisa ga halin da ƙasar ta tsinci kanta. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Al Muhammad Idris shine ya bayyana haka a wata ganawa da aka yi da shi dangane da cika shekaru 2 na mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cewarsa, akwai tsauraran matakai biyu na cire tallafin man fetur da sakin naira don nema wa kanta daraja a kasuwa, wanda hakan ya jefa mutane cikin wani hali. Sai dai ya tabbatar da cewar za a ga alfanun hakan ba da jimawa ba, amma sai al'ummar ƙasar sun ƙara haƙuri domin matakan da ake ɗauka za su amfanar da mutane ne kuma za a samu sauƙi da jin daɗi a nan gaba. A cewar ministan, halin da ake ciki a baya ba a samu, wato ba a samun kuɗaɗen shiga yadda ya kamata, wanda har ta kai ba a iya biyan albashi sai an ci bashi. Amma a halin yanzu kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke samu da wanda gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi suke samu ya ƙaru da kaso mai yawa la'akari da shekarun baya. Wannan dai wanda ke nuni da cewar ana samun nasara akan matakan da aka ɗauka. Ministan na wannan jawabi ne yayin da yau shugaba Bola Ahmed Tinubu ke cika shekaru 2 cif a kan karagar mulkin Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya taya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu murnar cika shekaru 2 akan karagar mulki. Shugaba Buhari ya kuma jinjina masa akan salon yadda yake tafiyar da gwamnatin ƙasar. A cewar Buhari, yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ke tafiyar da Najeriya abin a yaba ne. Buhari ya kuma yi kira da a ci gaba da marawa gwamnatin APC baya domin samun wato sauyi, wato domin sauyi baya samuwa nan take, dole sai an ɗauki lokaci. Ya kuma yaba da irin ƙoƙarin da gwamnatin ke yi wajen magance matsalolin talauci da tsadar rayuwa. Sannan kuma ya ƙara da cewa kada a bar alhakin shawo kan matsalolin kacokan akan gwamnati, domin haka ya zama wajibi kamfanoni masu zaman kansu da sauran 'yan ƙasa su ma su ba da tasu gudunmawar ta hanyar da za su iya. Sannan ya ce, wato sannan ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ƙara ƙarfafa imaninsu kan samun kyakkyawar gobe a Najeriya. 'Yan bindiga da yawansu ya zarce 100 sun kai hari ƙauyuka uku a wato ranar Talata da daddare, tare da hallaka mutane da ƙone gidaje da kuma sace kayayyakin amfani, ciki har da shanu sama da 200. Ƙauyukan da aka kai harin sun haɗa da Zagzaga, Cibani da Kuci. Harin dai ya shafe tsawon sa'o'i 3 wanda suka bi gida-gida suna sace kayayyakin. Haka zalika sun ƙone wani sansanin jami'an haɗin gwiwa, wato jami'an tsaron haɗin gwiwa a Kuci, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sai dai daga bisani an ga gawar ɗan bindiga guda. Kwamishinan tsaro a jihar Naija, Manjo Janar Bello Abdullahi mai ritaya, ya tabbatar da lamarin, sai dai ya ce yana kan karɓar bayanan yadda lamarin ya kasance. Jihar Neja dai na cikin jihohin da 'yan bindiga suka addaba tare da hare-hare tsawon lokaci, duk da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi na kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai hari tare da yin garkuwa da wani basarake a jihar Nasarawa. 'Yan bindigan sun kai hari fadar basaraken da ke ƙaramar hukumar Kokona da daddare, sannan suka buɗe wuta. Wani da yake a garin ya tabbatar da yin garkuwa da Mr. Emmanuel Omanji a jiya Laraba da daddare. 'Yan bindigan sun shiga har fadar basaraken da ke gidansa sannan suka tafi da shi. Jami'an 'yan sanda a jihar sun tabbatar da lamarin. A cewar mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Hannan Sule, kwamishinan 'yan sanda a jihar ya bayar da umarni domin haɗa gwiwa, wato haɗa tawagar jami'an 'yan sanda da soji don kuɓutar da shi. Sannan ya tabbatar da al'ummar cewar za su kuɓutar da su, har ma ya buƙaci bayanai daga jama'a musamman a kan lamarin. A nan kuma jami'an tsaron Operation Haɗin Kai sun kama sojoji 18 da 'yan sanda 15 da ke siyarwa da 'yan bindiga makamai. Kwamandan rundunar, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar, ne ya bayyana haka a Maiduguri ta jihar Borno. Ya ce an kama gurɓatattun jami'an ne a jihohin Borno, Bauchi, Benue, Enugu, Rivers, Taraba, Kaduna, Plateau, Lagos, Ebonyi da babban birnin tarayya Abuja. Sanarwar da Manjo Ademola Owolana ya fitar a madadin kwamandan ya ce an kuma kama farar hula takwas da wani basarake ɗaya. Sannan an kama wani Ameh Raphael da ya zamto mai kula da ɓangaren makamai na jami'an wanda ya fara hada-hadar tun shekarar 2018, sannan an gano naira miliyan 45 a asusun ajiyarsa na banki. Sai kuma wani Sa'idu Adamu da ya fara hada-hadar a shekarar 2022 wanda aka gano naira miliyan 34 a asusunsa na banki. Haka kuma akwai wani ɗan sanda mai suna Enoch Ngwa da aka gano naira miliyan 135 a asusunsa na banki. Jami'an dai ana zargin su da siyarwa da 'yan ta'adda makamai da suka haɗa da bindigu da harsashi da sauransu. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya wani bincike da aka yi an gano ɓatan wasu bindigu masu tarin yawa daga rundunar 'yan sandan Najeriya. To masu kallo da sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir.